أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 3 ga watan 5 shekara ta 2020. Tallafin marayu. Bayan Allah har yanzu suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya ku bayan Allah, ku ba da sadaka wa marayu yana daga abin da Allah yake kallo ya yaye musifa daga al'umma. Allah ka ji tausayin mu, ka yaye mana waɗannan musibu da al'umma suke fama da su. Wata baiwar Allah da ake cewa Hajiya Hafsa Bala Japan, wacce take rayuwa a ƙasar Amurka, daga can take bin tafsiri sai ta ga yadda ake ba da gudunmuwa ta tallafawa marayu. Tun daga can ta aiko da kuɗi naira 100,000, wato tallafinta ga akawun ɗin marayu. Allah ya saka mata da alkhairi. Wani abin ban sha'awa, wannan baiwar Allah da take zaune a ƙasar Amurka, tare da ita akwai wata baturiya wacce ita ba musulma ba ce, amma kuma in ana kallon tafsiri ita ma sai a kalla da ita. Me ake yi? Aka gaya mata ana tallafawa marayu. Ita ma duk da ba musulma ba ce, ta ce sai ta aiko da gudunmuwa. Ta aiko da gudunmuwa ita ma ta dala 100 wa kwamitin marayu. Wani bawan Allah ya aiko da gudunmuwa wa kwamitin marayu ta naira 50,000 ta akawun ɗin kwamitin marayu. Sannan akwai Zakari Umar ya aiko da naira 37,400 tallafinsa ga kwamitin marayu. Duka Allah ya saka musu da alkhairi, ya yi dukiyarsu albarka. Waccan baiwar Allah da ba musulma ba da tallafa marayu, Allah ka sa ta karɓi kalmar shahada. Allah ka sa ta musulunta. Allah ka sa tana cikin masu cin ribar duniya. Cin ribar duniya shine ka karɓi musulunci, ka mutu kana musulmi, to ka ci ribar zaman duniya. Akwai Nazihatu B Sani, ita ma ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Aisha Abdullahi naira 2,000. Wani bawan Allah bai faɗi sunansa ba naira 20,000. Wani bawan Allah shi ma naira 10,000. Akwai Jibril Zulkifilu naira 3,000. Akwai Bawa Ibrahim ya aiko marayu da gudunmuwa wanda aka sani da Iro ta naira 2,000. Wani bawan Allah ya aiko da naira 7,000. Muhammad Ajiya ya aiko marayu tallafi na naira 4,000. Akwai Garba Lawal ya aiko da tallafi na naira 1,000. Bashir Yahaya naira 500. Adamu Naziru naira 2,000. Hawa abin nan Mamman naira 1,000. Muhammad Yunusa naira 3,000. Habiba Muhammad naira 200. Bello Aliyu Kogo naira 400. Alhaji Isa Uba naira 1,000. Muhammad Muhammad naira 1,000. Wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Akwai Hauwa Umar Wali ta aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Ibrahim Umar naira 1,000. Zam abin nan Hamza Musa naira 1,000. Akwai Abba Yaro shi ma ya aiko marayu da tallafi na naira 1,000. Sannan wasu bayan Allah su biyar Sun yi haɗin gwiwa na naira 5,000 5,000, suka aiko marayu gudunmuwar naira 25,000. Wasu bayan Allah su shida sun ba marayu gudunmuwar naira 18,000, kowa ya ba da 3,000 3,000. Wasu bayan Allah su 13 sun bai marayu gudunmuwar naira 26,000. Wasu bayan Allah su 21 sun ba marayu gudunmuwar naira 21,000. Wasu bayan Allah su biyar sun bai marayu gudunmuwar naira 2,500. Total abin da aka aiko ta gudunmuwar marayu naira 280,300 da kuma kuɗin Amurka dala 100. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah ka sa wato sanadiyar wannan aiki namu na alkhairi, Allah ka sa muna samun sauƙin tsayuwa da rana wato a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu makwabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna. Account number na tallafawa marayu, account ɗin shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Kamar yadda na ambata, bana an tantance marayu da adadin su ya kai maraya 63,000. Bara mun samu damar tallafawa marayu 51,000, kamar yadda muka ba da rahoto a farkon wannan tafsiri. Allah ka ba mu ikon tallafawa wayannan marayu 63,000 gaba ɗayan su a wannan shekarar. Na'am, alarama, muna ci gaba da yin addu'o'i na musifu da ke ta faruwa a wannan ƙasa. Allah ya yi mana, ya kawo mana sauƙi. Muna ta rashe-rashe, kuma rashe-rashe na manyan mutane masu albarka da jagorori da shugabanni. Jiya nan muke samun labarin rasuwar mai martaba Sarkin Rano. Allah ka ji kanshi ka gafarta mashi. Dattijo mutumin kirki, bawan Allah. Ba da daɗewa ba mun ziyarci masarautarsa har tare da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da Alaraba Ahmad Suleiman da ainihin jagorori na gwamnatin jihar Kano. Dattijo ne, bawan Allah, mutumin kirki, mai son addini, mai son al'umma. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Allah ka gafarta mashi. Muna cikin wannan hali, yau kuma sai ga labari ya sake samu na rasuwar mai martaba Sarkin Ƙaura. Allahu akbar, Allahu akbar. Dattijon sunna, mutumin kirki, bawan Allah, mai son Ƙur'ani, mai son makarantar Ƙur'ani, mai son almajirai, mai son masu da'awa, mai son sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwarzo, jarumi, tsaye akan harkar al'umma da addini. Allah ka gafarta wa Sarkin Ƙaura. Allah ka lulluɓe kabarin Sarkin Ƙaura da rahama. Ya Allah, wa'annan jarabawoyi da ka haɗa mu da su, Allah ka yaye mana. Laifin da muka yi maka Allah muna tuba, Allah ka gafarta mana. Abubuwan da suka same mu, Allah ka sa su zama kafara. Allah ka sa su zama kafara ga zunubanmu gaba ɗaya. Kamar yadda za mu gani a cikin karatu kuma, dama wannan yana daga cikin alamomin an fara tinkarar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Alaramma, ina za mu tashi?
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Wato su kafiran Makka suna da labarin, saboda sun zauna da Yahudawa, suna da labarin Annabi Musa alaihi salam. Sannan kuma sun san Allah ya saukar da Attaura, saboda akwai Yahudawa a zaune a Jaziratul Arab. Kamar yadda suke da labarin Linjila wacce aka saukar wa Annabi Isa, saboda akwai Nasara da suke zaune a Jaziratul Arab. Wasu ma daga cikin Nasarar Larabawa ne, kamar Nasarar Najaran, waɗanda Larabawa ne su ba. Wannan yasa sau da dama Alƙur'ani mai girma yakan yi tsokaci zuwa ga waɗannan littafai guda biyu. Amma Ƙur'ani ya fi tsokaci zuwa ga littafin Attaura wanda aka ba Annabi Musa. Ba don komai ba, saboda Annabi Musa ya fi kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da Annabi Isa, fiye da Uzairu wanda aka saukarwa da wato Zabura. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan kamarsa da Annabi Isa, Alƙur'ani mai girma ya fi kama da Attaura fiye da yadda ya kama da Linjila. Yadda za ka gane wannan shine, Annabi Musa ba a taɓa ce masa Allah ko ɗan Allah ba. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ce masa Allah ko ɗan Allah ba. Abu na biyu, Annabi Isa an haife shi ta wata hanya ta musamman, amma Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haife su ta normal hanya. Sannan Annabi Isa bai da uba amma yana da uwa, amma Annabi Musa yana da uwa da uba kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yake da uwa, yake da uba. Annabi Isa har ya gama rayuwar shi bai taɓa yin aure ba, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aure, ya zauna da family. Haka Annabi Musa shi ma ya yi aure, ya zauna da family. Annabi Isa bai taɓa haihuwa ba, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aure, ya haihu. Haka nan tarihi ya nuna mana Annabi Musa alaihi salam ya yi aure, ya haihu. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kama da Annabi Musa fiye da wa? Fiye da Annabi Isa. Sannan Attaura ta fi kama da Alƙur'ani mai girma, domin Attaura littafi ne da ke kunshe da hukunce-hukunce da dokoki na shari'a, da duk wani abu da ake buƙata na rayuwa da addini akwai a ciki. Kamar yadda Alƙur'ani mai girma yake littafi ne da ke kunshe da hukunce-hukunce da tarihi da dokoki na shari'a da wato hudud da haddodi da kisasi da abubuwa, duk abin da ake buƙata na shari'a akwai a cikin Alƙur'ani mai girma. To Attaura ma ita ma haka take. Shi yasa da aka ba Annabi Musa allunan Attaura, Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Me aka ce mashi?
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta wa Annabi Musa cikin allunan Attaura min kulli shay'in, duk wani abu da yake da buƙata na addini, da abin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi dokoki, abin da ya shafi kisasi, abin da ya shafi hudud, abin da ya shafi abinci na halal da abincin da in an ci haramun ne ba a yadda a ci ba, da komi da ya shafi dokokin rayuwa. Allah ya ce duk mun rubuta su a cikin wa'annan alluna na Attaura. Shine fakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Allah ya ce mau'izatan, domin ya zama wa'azi, wa tafsilan, da bayani daki daki, dalla dalla na buƙatu na ainihin wato shari'a. Shine wa tafsilan li kulli shay. Sai Allah ya ce masa fa khuzha bi quwwatin, to ka riƙe wannan Attaura da ƙarfi, kai aiki da ita da gaske, wa amur qaumaka ya akuzu bi ahsaniha, haka su ma mutanenka ka ba su umarni su riko da mafi kyawun abin da ke ciki. Abin da wannan yake nunawa, littafin Attaura littafi ne da ke kunshe da dokoki. To haka Alkur'ani mai girma shi kuma shine ma littafin da ya fi kowane littafi gamewa ta fuskan dokoki da shari'a da menene halal, menene haram, da tarihi da komi duka akwai a ciki. To amma idan ka ɗauko Linjila, ita ba haka take ba. Ita Linjila ta ƙunshi mafi yawan abin da ke ciki wa'azuzzuka ne da tarihance-tarihance da kuma wasu misalai da aka yi ta bugawa. Su ne mafi yawa abin da ke cikin Linjila. Ne haram da tarihi da komi duka akwai a ciki. To amma idan ka ɗauko Linjila, ita ba haka take ba. Ita Linjila ta ƙunshi mafi yawan abin da ke ciki wa'azuzzuka ne da tarihance-tarihance da kuma wasu misalai da aka yi ta bugawa. Su ne mafi yawa abin da ke cikin Linjila. Wannan ne dalilin da ya sa Alƙur'ani mai girma duk sanda ya magana akan Ƙur'ani, to ya fi magana akan Attaura. Idan Alƙur'ani mai girma ya magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya fi magana akan Annabi Musa saboda kamance da ke tsakani. Shi yasa za ka ga Ƙur'ani mai girma sai ya ce wa min qablihi kitabu Musa imama.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Kun ga Alƙur'ani mai girma yana gama yin magana Annabi Musa da Attaura, sai ya magana akan Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce min qablihi kitabu Musa imaman wa rahama. Gabanin Alƙur'ani mai girma an samu littafin Annabi Musa, shine littafin Attaura. Allah maɗaukin sarki ce imaman wa rahama, wanda jagora ne kuma rahama ne ga al'umma domin ya karantar da su addini. Sai Allah ya ce to wa haza kitabun, shi kuma wannan Alƙur'ani mai girma littafi ne musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda yake gasgata littafan da suka rigaye shi, bai ƙaryata littafan da suka rigaye shi ba. Wannan shi zai nuna muku alaƙa da ke tsakanin Alƙur'ani mai girma da ainihin wato Attaura, da alaƙa da ke tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa alaihi salam. To akwai abin da yake faruwa. Kasancewar Larabawa sun zauna da Yahudawa, kuma sun san Yahudawa suna da littafi, Wani abu ma in ya sargafe musu, sukan je wajen Yahudawan su musu fatawa. Wannan yana daga dalilin da yasa suka yi ta burin su ma ina ma Allah ya ba su littafi kamar yadda aka ba Yahudawa, su ma ya zama ga littafi sun samu. Har ma suna ganin inda a ce su suke da littafi kamar yadda Yahudawa ke da shi, to da sai sun fi Yahudawa riko da littafin, kuma sai sun fi Yahudawa kawo duniya ci gaba, domin sun fi Yahudawa basira da kaifin ƙwaƙwalwa. Wannan dalilin da ya sa ma har rantsuwa suke yi. Qur'ani yake ba da labarin, ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununna ahada.
جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Why?
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟
A gaishe ka ɗan gari.
فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah kai da suka ƙure a daka wajen rantsuwar su, inji Allah madaukin sarki, cewa la in ja'ahum nadhirun, su ma idan mai gargaɗi ya zo musu, aka turo musu annabi da littafi kamar yadda aka yi wa Yahudawa, la yakununna ahada min ihdal umam, da za su fi riko da littafin, su shiryu, su tsaya kan gaskiya fiye ma da yadda Yahudawan suka yi. Allah ya ce falamma ja'ahum nazirun, yayin da mai gargaɗin ya zo musu, muka turo musu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya ƙara musu sai me? Sai kan garewa da bijirewa, inji Allah madaukin sarki. Me ya jawo suka saba wannan alƙawari da suka yi? Allah ya ce istikbaran fil ardi wa makra sayyi. Su da in za a turo annabin sun ɗauka cikin gidan manya za a turo shi. Sun ɗauka in za a turo annabin wato cikin gidan manyan masu kuɗi ko manyan masu sarauta ko manyan Larabawan da ake takama da su, nan suka ɗauka za a turo annabin. Da Allah ya tashi turo annabin kuma sai ya turo wani maraya, sai turo wani wanda ya fito daga cikin talakawa, maraya wanda bayan an haife shi wa ma za ta ɗauke shi ta je ta rene shi da ƙyar aka samu. Wacce ta ɗauke shi ita ma talaka ce, mijinta ma talaka ne. Saboda izgili Larabawa har ma danganta shi suke yi zuwa ga ainihin wato mijinta, mijin Halimatu Sa'adiya, wanda ake ce masa Abu Kabsha. Suka ce laqad amira amru Abi Kabsha, lalle lamarin dan gidan Abu Kabsha ya girma. Wato don a tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma za a faɗi waye mahaifin shi ba, sai a dangana shi da wani talaka, mijin wata talaka da sai ta je ta ɗauko yaro ta yi reno, a ɗan biya ta ɗan alawus sannan ta iya riƙe kanta, sai zama da mijinta ake danganta shi. Wannan ya sa musu girman kai, ya sa musu jiji da kai, ya sa su ƙulle-ƙullen makirci. Wannan ya hana su su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma wannan ya nuna cewa lalle babu shakka Yahudawa sun san da Attaura, sun san da Annabi Musa, kuma ma sun yi burin a ainihin wato kawo musu ainihin wato littafi. To shi yasa Allah maɗaukin sarki a nan sai ce thumma ataina Musa kitaba, sannan sai muka ba Annabi Musa littafi. Allah yana magana da Larabawa da abin da suka sani. Allah ya ce littafin da muka bashi nan tamaman alal ladhi ahsana, littafi ne da tamaman ya zama cikan ni'ima da girmamawa alal ladhi ahsana, ga duk wanda ya kyautata riko da wannan littafin. Saboda haka littafi ne da ya zama cikar daraja da cikar ni'ima da cikar girmamawa ga wanda ya riko da littafin. Wanda bai kyautata riko da littafin ba, to wannan kuma ya riga ya lalace, ya samu matsala. Allah ya ce wa tafsilan li kulli shay, sannan wannan littafi ya yi bayani wato dalla dalla, daki daki na duk abin da suke buƙata wato na addini. Littafin Attaura ya yi bayani a kansa. Shine thumma atina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan, sannan kuma shiriya ne, wa rahama, sannan rahama ne. Allah ya ce la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin su zama masu imani da haɗuwa da ubangijinsu ranar tashin alkiyama. Kun ga da Allah ya magana akan Qur'ani sai ya kawo comparison da wato littafin da aka baiwa Annabi Musa, wato na Attaura, saboda kamance da ke tsakanin abubuwan littafan guda biyu suka kursa. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
To ya ku Larabawa, tunda dai kun yadda da cewa lalle an yi annabi mai suna Annabi Musa, kun yadda Attauran nan saukar da ita akai, har kuka yi sha'awa kuma a sauka muku da littafi. Allah ya ce to wa haza kitabun anzalnahu mubarakun. To wannan littafi ne Alkur'ani mai girma da muka saukar da shi, littafi mai albarka, yana ma da ƙarin albarka akan Attaura. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Allah ya ce to ku bi wannan Alkur'ani mai girma ya ku Larabawa, wattaqu, ku kiyaye dukkan dokokin da ke cikin wannan Alkur'ani mai girma, la'allakum turhamun, domin a jikanku a ran tashin alkiyama. Ku ga ƙwarewa irin ta da'awa na Alkur'ani mai girma, sai ya fara musu da abin da suka sani suka yadda da shi, sannan ya kawo musu sabo wanda ya zo musu daga baya, ya nuna musu alaƙa da ke tsakani, wanda in har wani mutum yana da alamar samun rabo a wajen Allah, dalilin ya kai ya iya gamsar da shi ya karɓi Alkur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا.
Wa in kunna.
وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ce dalilin da ya sa muka sauko muku da littafi, muka sauko muku da annabi a cikinku, muka sauko muku da littafi da yaranku, ya ku Larabawa, an taƙulu, saboda kar ku samu daman baiwa Allah hujja ranar tashin alkiyama, idan ba ku yi imani da saƙonsa ba zai kai ku wuta, ku samu hujjar da za ku kare kanku da ita. Menene hujjar? An taƙulu shine ku ce inna ma unzila alkitabu ala da'ifatayn min qablina. Ya Allah, yau baka saukar mana littafi ba, Yahudu da Nasara ka saukar wa littafi waɗanda suka rayu kamin mu. Ya Allah, su ne waɗanda ka ba littafi, littattafan da ka saukar da yaran su ka saukar ya Allah, da yaren Yahudawa da yaren Ibranawa, da shi ka saukar da Attaura da Linjila ya Allah. Wa in kunna an dirasatihim lagafilin, mu kuma yarukan su nan guda biyu babu wanda muke ji, ko mun karanta littafin ba za mu gane menene a ciki ba. Wannan ne dalilin da yasa ba mu imani ba, wannan ne dalilin da yasa ba mu maka biyayya ba ya Allah. Allah ya ce to wannan hujja an riga an karya ta, ga dan aika nan mun turo da yaran ku, ga littafi nan mun saukar da Larabci, ba ku da sauran uzuri a wajen Allah idan ba ku imani da wannan littafin ba. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا أو تقولوا لو أنا أنزل علينا
Kitabu lakunna.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
Allah sarki.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ce auta kulu, ko kuma ku zo ku kafa wa Allah hujja, wajen kafa hujja ku ce law anna unzila alaina alkitabu, lalle mu da a ce an saukan mana da littafi, ai lakunna ahada minhum, da sai mun ma shiryu fiye da yadda Yahudawa suka shiryu, sai mun shiryu fiye da yadda Nasara suka shiryu, da sai mun fi su riko da littafin mu, mu da ba za mu yi wasa da littafin ba, gangam za mu riƙe. Sai Allah ya ce to faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. A baya har rantsuwa suka yi suna cewa lanakunanna ahada min ihdal umam.
Na'am.
Allah ya ce to ga hujja nan ta zo muku daga wajen Ubangijinku, ga shiriya nan ta zo wajen muku daga wajen Ubangijinku, ga rahama nan ta zo muku daga wajen Ubangijinku, shine Alqur'ani mai girma. Inda gaske kuke ku kama Qur'ani nan ku riƙe. Sai Allah ya ce faman azlamu, Allahu akbar, babu azalumi wanda yafi kowa girma wajen zalunci da aka jaraba azzalumai ya zo na ɗaya, shine man kazaba bi ayati llahi wa sadafa anha, wanda ya ƙaryata ayoyin Allah bayan da shi ke fatan a kawo mai littafin, har yana ƙyashin wasu sun samu bai samu ba, yana cewa in ya samu zai riƙe, kuma aka kawo sai gashi ya ƙaryata. Ba ma ya ƙaryata ba kawai, wasa dafa anha ai wa sadda anha. Sannan kuma ma shi bayan bai yi ba kuma ma ya ce shi bai ma yadda wani yayi ba, ya ƙi aiki da littafin, kuma sannan ya rinka tarbe mutane. Kafara Sannan wa sadda an sabilillah. Wannan babu azzalumi kaman shi, alhali kuma ya san littafin nan gaskiya ne, har addu'a yake Allah ya kawo littafin. Babu abin da ya jahilta, da gangan saboda girman kai, da gangan saboda faɗin rai, amma ya ƙi karɓi littafin, ya ƙaryata, sannan kuma ya zo yana tarbe mutane, yana hana su su karɓi wannan littafi. Allah ya ce sanajazil ladzina yasdifuna an ayatina su al'azabi. Da sannu waɗanda ke tarbe mutane suna hana su karɓan ayoyinmu, Allah ya ce sai mun saka musu da azaba mafi tsanani, in ji Allah maɗaukin sarki, bima kanu yasdifun, saboda da suke yin saddu an sabilillah, suke tarbe hanyar Allah. Su sun ƙi su yi kuma sun ƙi bari wasu su yi, alhali sun san abun gaskiya ne. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna, ba komai suke jira ba su waɗannan kafirai da suka ƙi su karɓi wannan wa'azi da aka zo musu da shi. Allah ya ce illa an ta'tiyahumul mala'ika, ba abin da suke jira sai mala'iku su zo ɗaukar rayuwarsu. Dama idan za a ɗauki ran mutum ba mala'ika da yake zuwa ba, mala'iku ne da yawa suke zuwa. In Allah zai sa a karɓo ran bawa, ba wai malakul maut kaɗai ake turawa ba, a ko shi kaɗai aka turo, duk mutanen Najeriya in sun taru ba su iya hana ya ɗauki ranka. Amma domin Allah ya ga menene gatanka da me kake takama, idan za a karɓi ranka bataliya ta mala'iku Allah yake turowa. Shi yasa Allah yake cewa walau tara iz yatawaffal lazina kafaru mala'ika.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Yace hatta iza jaa ahaduhumul mautu tawaffatu rusuluna.
حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa'annan ayoyi duka abin da suke nuna mana bataliya ta mala'iku ke zuwa ɗaukar rambawa. Mala'ika guda ɗaya zai iya cicciɓa birnin tarayya Abuja da area council ɗinta gaba ɗaya da fiffike ɗaya, ya ɗaga su sama da bila da Central Mosque da Central Church da Wuse Market da ya masu upside down. Mala'ika guda ɗaya zai iya wannan. Amma idan za a ɗauko ran bawa ƙwara ɗaya da bai ta karya karya ba, Allah ya ce bataliya ta mala'iku ku ci. Ina so in ga wane ne gatan shi, ina so in ga da me yake takama, ina so in ga wasu jami'an tsaro ne ke kare shi, ina so in ga ina ƴan uwansa da dangin shi, ina so in ga wane ne mijinta da zai hana ɗauko ranta ya nuna mata ƙaunar da zai iya nuna mata in gani, ina so in ga su wane ne ƴaƴansa da suke ganin za su iya kare babansu, ina so in ga waye isa, ina jama'a da yake takama da su, ina yawan mabiyansa, ina yawan almajiransa, ina yawan fadawansa. Ina Allah ya ce ku je ku ɗauko muransa. Wallahi da an zo operation an yi an gama, babu mai iya hana. Shi yasa Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ba komai suke jira ba sai lokacin da mala'iku za su zo karɓar rayuwarsu. Lokacin ne bawa zai koma mai rauni, wannan bakin nashi mai kaifi da in yana surutu kamar babu wanda ya fi shi iya magana a duniya, harshen ya karye, ya zama abun tausayi daidai wannan lokaci. A wannan lokaci zaka ji ana ba an bashi ruwa ya sha a can in sha ma amai yake, an bashi kunu ya sha in ya sha ma amai yake, dan me ba zai amayar da shi ba, riga ya shanya nashi. Allah ka gafarta mana. Shine hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika aw ya'ti rabbuk, ko kuma azabar Ubangijinka ta zo. Allah ya tunkudo azaba wacce zai halakar da bawa. Shine ma'anar Ubangijinka ya zo. Ubangijinka ya zo, ai azabar Ubangijinka ta zo. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce a farkon suratul Hashar, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi.
والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Sai Allah ya ce me?
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Wani wuri ya ce qad makara alladhina min qablihim fa atallahu bunyanahum min alqawaid.
من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Kun ga a ayar farko da Allah ramma ya karanta mana, Allah ya ce huwa allazi akhraja allazina kafaru. Allah shine wanda ya fidda kafirai min ahlil kitabi, daga ahlil kitabi, Yahudawa da suka matsa wa musulmai lamba a Madina. Allah ya ce min diyarihim, daga gidaddajin su, li awwalil hashar, a kora ta farko, kora farko da Allah ya fatattake su zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamin a musu kora ta biyu zamanin Sayyidina Umar, shine li awwalil hashar. Allah ya ce ma zanantum an yakhruju, ku sahabbai ba ku taba tsammanin Yahudawa nan za su iya gudu su bar ladan su ba, saboda ƙarfi da suke da shi da tsaro da security da tattalin makamai da suke da shi. Ma zanantum an yakhruju. Allah ya ce wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Su kansu Yahudawan sun yi zaton irin ganuwa da badala da kandagarki da suka gina suka kewaye gidaddajin su za ta iya ba su tsaro da babu yadda za a yi wani iya tsallakowa ya ce zai kore su daga wurin. Amma me ya faru? Fa'atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ta inda ba sa tsammani. Me ake nufi da Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani? Lamarin Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani, azabar Allah ta zo musu ta inda ba sa tsammani. A waccan aya da Allah ramma ya karanta mana, Allah ya ce qad makaral ladina min qablihim. Haƙiƙa kafirai na can farko tun kamin kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kulla wa addinin musulunci da annabawa makirci. Fa'atallahu bunyanahum min alqawaidi, sai Allah ya zo wa ginin su daga foundation, fakarra alaihim saqafu min fawqihim, Allah ya ruguzo rufin ginin, ginin ya ruguzo akan su, inji Allah madaukin sarki. Da aka ce sai Allah ya zo, ai ba Allah da ya zo ba, sai azabar Allah madaukin sarki wato ta zo. Saboda haka a nan ma abin da ake magana da aka ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahum mala'ikatu aw ya'ti rabbuka, ai aw ya'ti amru rabbika, aw ya'ti azabu rabbika, azabar Ubangijinka ko lamarin Ubangijinka. Allah ya ce wannan shine abu na biyu da suke jira, an ta'tiyahum mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko kuma wani sashi na ayoyin Ubangijinka su zo. Menene sashi na ayoyin Ubangiji? Su ne alamomi da za su bayyana kamin kiyama ta tsaya, shine ba'du ayati rabbik. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce kowace rai wacce ba ta yi imani kamin wannan lokacin ba, to yin ayoyin suka zo ta ce to bari in yi imani yanzu, imanin ba zai amfani ta ba, in ji Allah maɗaukin sarki. Wacce ba ta riga ta aikata alkhairi ba kamin ranar, sai da ayoyin suka bayyana sannan ta ce bari in aikata alkhairi, aikin banza, Allah ba zai karɓa ba, ba zai mata amfani a wannan lokacin ba. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka sa mu rayu zuwa wannan lokaci. In mun kai wannan lokaci kuma, Allah ka sa da imanin mu da aikin mu ƙwarai kamin lokaci, domin a lokacin ko kai imani, imani bai da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alamomi da dama da za su faru kamin ranar tashin alkiyama. Mafi yawan ƙananan alamomin da annabi ya ambata tashin alkiyama, kusan mafi yawa duka sun faru. Daga cikin irin wannan, ƙarya za ta yawaita a cikin jama'a. Ta yawaita ko ba ta yawaita ba? Daga cikin irin wannan, shaidar zur, mutum bai ji ba bai gani ba, amma ka ji na rantsewa a rediyo kamar da shi aka yi. Ya tabbata wannan ko bai tabbata ba? Ya riga ya bayyana.
Kasuwanci zai yawaita, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tu'ina almar'atu zawjaha ala tijara, sai an kai matsayin da miji matar shi na taya shi harkar kasuwa. An kawo wannan lokacin ko ba kai kawo wannan lokacin ba? Yanzu ba ma maganar mace ta taya miji harkar kasuwa ba, matan ma yanzu kusan sun karɓe kasuwanci. Ba wai ana nufin hakan haramun ba ne, amma ana nufin alama ne na ranar tashin alkiyama. Addinin Musulunci bai hana mace ta yi kasuwanci ba, amma dai kasuwanci zai bayyana ko ina, sai kaga an yi shago, har masallaci sai an yi shago. To yanzu abin ya kai ga har makabarta an fara yi mata shago. Kenan ina ne ya saura inda ba a kasuwanci? In business har a makabarta ana yi ko ina, har mace sai ta taya mijinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mata za su yawaita, maza su zama yan kaɗan. Wannan ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka yin dogayen ginaye a cikin garin Makka. Sanda annabi ya faɗi maganar babu dogon gini a garin Makka. To yanzu je ka garin Makka, je ka kalli dogayen ginin da ake a garin Makka. Ba sai an faɗa maka cewa kiyama ta kusa ba, in dai haka karanta wannan hadisi. Ɗuru mabani Makka, za a rinka yin dogayen gidaje, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin garin Makka. Wannan ya tabbata ko bai tabbata ba? Daga cikin irin wannan akwai duwatsun Makka za su tafi. Sun tafi ko ba su tafi ba? Duk an rushe su, an yi gine-gine a ciki. Daga cikin irin alamomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana idan suka zo shine iyaye za su rinka wahala akan 'ya'ya, 'ya'yan ba sa tausayin iyayen. Shine an talidal amatu rabbata kenan. Ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Daga cikin manzon Allah ya ce za a kai lokacin da 'yan ƙauye ne ke shugabanci. Yanzu ya zo ko bai zo ba? Gwamnonin Najeriya an kasa su kashi 100, in Allah ya da sama da kashi 80 daga ƙauyuka suke. Ba 'yan birni ba ne, daga ƙauye suke. Shugabannin ƙasar Najeriya in ka ƙirgo su tun daga farko har ya zuwa yau, mafi kashi 90, kashi 80 da wani abu cikin 100 duk daga ƙauye suke. Je ka Senate, mafi yawa 'yan ƙauye ne. Je ka House of Reps, mafi yawa 'yan ƙauye ne. Za a kai lokacin da mulki 'yan ƙauye ne ake samu suna yi. Kuma duk inda ka ga tafarin gida a birni, in ka tambaya waye mai gidan, aka baka tarihi, sai ka samu daga ƙauye ke. Shine wa antaral hufata al'urrata al'alata riya ashai ya tadawaluna fil bunyan. Kan kiyama ta tsaya sai ya zama mai gaskiya ba a san bashi shugabanci. In dai an san mutum mai gaskiya ne zai tsara amana, ba za a ba a san bashi shugabanci, shi za a tuhuma. Amma in an san mutum barawo ne zai yi sata, to shi za a taru a ɗaure wa gindi, shi za a yaba. Manzon Allah ya ce duk wannan sai ya faru, alamomi na tashin alkiyama. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka motul fuji'a, ita ce wacce ake yin su. A kwana da mutum a tashi babu shi. A kwana da mutum a tashi babu shi. Ba za ku ji labarin ciwo ba, sai dai ku ji labarin mutuwa. Ya zo ko bai zo ba? Abin da ke faruwa kenan. Da muna maganan Kano, Sokoto, abin da ake fama da shi kenan. Ba ma nan ba, mafi yawan garuruwa abin da ake fama da shi kenan. Kullum za mu tashi a ce mana wane ya rasu, ka rasa yaushe jinyar, ka rasa ya aka yi. Ba labarin ciwo sai labarin mutuwa. Wannan duka alama ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama za ta tsaya. Wa'annan alamomi mafi yawansu duka sun bayyana. Waɗanda suka saura su ne manya-manyan alamomi. Su ko manya-manyan alamomin matsalar su shine ba wai ɗayan ya faru a yanzu sai bayan shekara 2 ko 3 ɗayan ya sake faruwa ba ne. In ɗaya ya faru da safe, ku jira da yamma ɗaya zai biyo ba. Su da sun fara an gama. Ba wai ɗaya ya faru yanzu wai sai bayan shekara 4 ko 5, ko ɗaya ya faru yanzu sai baɗi, ko ɗaya ya faru a January wai na biyu sai a February. Su ba haka suke ba. Idan ɗaya ya zo da safe, ku jira ɗayan da yamma. Na yamma yana faruwa, ku jira washe gari za a tashi da ɗaya. Saboda haka su lokaci ɗaya ne za su faru. Da sun faru kuma an yi ƙurunƙusu a wannan lokaci. Daga cikin abin da za su faru, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai rana ta fito daga inda take faɗuwa. Ta ina rana take fitowa? Ta gabar. Ta faɗi ta ina? Yamma. To za a kai lokacin da ranar ba daga gabar za ta fito ba, da ta yamma za ta fito. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dare zai yi, rana ta faɗi, mu zauna muna jiran gari ya waye, mu duba agogo mu ga asuba ta yi, A tashi a yi sallah asuba, a zauna ana jiran haske ya bayyana na fitar rana, ɗif ba za a ganta ba, sai dai a ci gaba da zama cikin duhu. Azahar ta yi, mu ga lokacin sallah azahar ya yi, ga mu cikin duhu. A yi sallah azahar, a ci gaba da zama cikin duhu. Agogo ya nuna mana la'asar ta yi, amma muna cikin duhu. Har magariba ta sake yi, tayim ɗin dare ya sake shigowa, muna cikin duhu. Muna zaune cikin wannan duhu, ana cikin ɗimuwa. Duk duniya ka buga waya ko ina a duniya ba labarin inda rana ta bayyana. Ana cikin wannan yanayi ne, ana jira rana ta fito ta gabar, sai a ga rana ta fito ta yamma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce fa iza tala'at wara'a hadasu amanu jami'an. Idan rana ta fito ta yamma mutane suka ganta, to kowa ma zai imani a wannan rana. Wanda bai yadda da Allah ba ma zai ce ya yadda akwai Allah a rana. Wanda bai yadda da musulunci ba ma zai ce ya yadda da musulunci. Wanda bai yadda da Annabi Muhammadu ba ma zai yadda da Annabi Muhammadu. Lokacin kowa zai ce ya yi imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fazalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Manzon Allah ya ce wannan shine lokacin da duk ran da bata riga ta yi imani kamin wannan lokacin ba, imanin ba zai amfane ta ba. Duk ran da bata yi aikin alheri kamin lokacin ba, sai lokacin ta ce za ta yi aikin alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai mata amfani a wannan lokacin ba. A wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun iza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Wancan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, wannan hadisin na biyu Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun, abubuwa guda uku, iza kharajna, in suka fito suka bayyana, to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu. Rai imanin ta ba zai amfane ta ba in dai ba ta riga ta yi gaman katar ta yi imani kamin ranar ba. Au kasabar fi imani ha khaira, idan ta ce za ta yi aikin ƙwarai, aikin kwaran ba zai amfane ta ba in dai ba ta riga ta yi wannan aikin ƙwarai tun kamin ranar ba. Wasu abubuwa ne guda uku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, na farko shine Masihu Dajjal, shine bayyana Dujal. Kaji sharru ga ibn yuntaza, mafi sharrin wanda ke ɓoye wanda ake jiransa kenan shine Dujal. Duk wani abu da ake jiran shi yana ɓoye bai bayyana ba, bai kai sharrin Dujal ba, kuma zai bayyana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wasu hadisan suna da rauni, amma akwai waɗanda ingantattu ne a cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da ya taɓa zuwa illa hazara ummatahu Dajjal, face ya faɗakar da al'ummarsa akan Dujal. Manzon Allah ya ce kuma duk annabawan da Allah ya turo babu wanda ya cikakken bayani akan Dujal kamar ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu, saboda Annabi ya fi kowa tausayin al'ummarsa. Sabai suka ce wallahi akwai ran da Annabi na musu wa'azi akan Dujal a masallaci, ya daga murya yana magana da ƙarfi, can sai suka ji yayi ƙasa ƙasa da muryarsa. Suka ce hatta zanannahu fi da'ifatin nakal, har sai da muka ɗauka Dujal ɗin ma ya bayyana har ya shigo cikin bishiyoyin dabinan da ke bayan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar shi yasa Annabi ƙasa ƙasa da muryarsa a wannan lokaci. Dujal bala'i ne, Dujal musifa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoritar da Dujal, wanda za mu samu magana akan sai Allah maɗaukin sarki ya amince. To daga sanda ya bayyana, to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Abu na biyu shine fitowar rana daga inda take faɗuwa, wanda muka ambata a halin yanzu. Shi ma idan ya faru, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Abu na uku shine khurujud dabba, shine wannan dabba da za ta bayyana.
Wacce Alƙur'ani mai girma ita ma yayi magana akan ta, ya ce wa iza
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Sanda kalmar Allah za ta tabbata akan al'umma, Allah zai fito da wannan dabba. Ita ma wannan dabba a sanda ta bayyana, to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana aqidar mu. Ya Allah, yadda muka ɗauko la ilaha illallah, Allah ka ba mu iko mu kawo ta gabanka. Ba mutuwa ce abin tsoro ba ya ku bayan Allah, mutuwa kan shirka, mutuwa kan kafirci, mutuwa kan bid'a, mutuwa cikin sabon Allah, mutuwa cikin fushin Ubangiji, wannan shine abin tsoro. Amma mutuwa kan aqida da tauhidi, ka mutu akan sunna, ka mutu akan kyawawan ayyuka, Allah yana maraba da kai. Mutuwa fa marhaban biha, ta zama abin da za a yi farin ciki da zuwanta, ta zama abin da za a yi mata maraba. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu.
Amin.
Sai Allah ya ce me? Lam takun amana min qablu aw kasabat imaniha khaira. Sai Allah ya ce qul intaziru Inna muntazirun.
Inna muntazir.
Ku ci gaba da jira, mu ma masu jira ne, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya gafarta mana. Ana nuna mana tun da zuciya lokaci yayi, daidai wannan gaba za mu dakata.
A ci gaba da sauran.
Akwai sauran lokaci?
Da sauran.
Na'am, karanta mana aya ta gaba, Alaramma.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Kullum addinin Musulunci yana son haɗin kan al'umma. Addinin Musulunci addini ne na jama'a, addini ne na haɗin kai na al'umma. Domin dama addinin Musulunci gaba ɗaya manufofi guda biyu zai tabbatar. Manufa ta farko da addinin Musulunci yake so ya tabbatar shine kada a bauta wa kowa sai Allah. Kada a bauta wa kowa sai Allah maɗaukin sarki.
Sai Allah.
Wannan shi ake cewa kalimatu tauhid. Abu na biyu da Ƙur'ani yake so ya cimma, su kuma masu bautawa Allah nan shi kadai, su kuma ya zama sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan kuma shi ake cewa tauhidul kalima. Kenan abin da addinin Musulunci ya zo ya tabbatar, ya zo ya tabbatar da tauhidul kalima, sannan ya tabbatar da me? Ya tabbatar da kalimatu tauhid. Wannan ne dalilin da ya sa duk abin da zai haɗa kan al'umma, Musulunci yana ƙarfafa shi. Duk abin da zai raba kan al'umma, Musulunci yana discouraging ɗin al'umma akan shi. Wannan ne dalilin da ya sa za ku ga dukkan ibada da Musulunci ya shar'anta tana hidimta wa waɗannan manufofi ne guda biyu. Idan ka ɗauki sallah, yayin da muke sallah, wa muke bautawa? Allah maɗaukin sarki shi kaɗai muke bautawa. Kun ga an kaɗai ta Allah da bauta, manufa ta farko ta tabbata. Sai Allah ya ce idan za mu yi sallah mu yi me? Mu yi ta a cikin jam'i, ya fi lada. In kai kaɗai kai, lada ɗaya. Idan kai cikin jam'i, lada 27. Me yasa aka ce mu haɗu mai a cikin jam'i? Domin a ƙara samun haɗin kai a tsakaninmu. Kun ga an ƙara hidimtawa me? An ƙara hidimtawa manufa ta biyu, wato ita ce tauhidul kalima. Wannan ne dalilin da yasa azumi da muke yi, Allah maɗaukin sarki muke yi wa azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawm yawma tasumun. Ranar azumi shine ranar da al'umma musulmi kuke yin azumi. Ran da aka samu duka musulmai sun ɗauki azumi, ranar ne ranar azumi. Kai idan ka ɗauka ba tare da su ba, kai ne ka ɗauki azumi akan kuskure. Saboda addinin Musulunci yana buƙatar me? Haɗin kan al'umma. Zakka da muke cirewa, in mun ci da zakka, mun bi umarnin Allah maɗaukin sarki. Na'am, yayin da muka ba talakawa zakka, wannan zai sa su samu sassauci a cikin rayuwa, sai a cire gaba tsakanin masu akwai da marasa shi, sai a ƙara samun haɗin kan al'umma. To balantana aikin hajji, inda duk duniya gaba ɗaya za su zo su taru, muna kewaye ɗaki ɗaya, mun sa tufafi iri ɗaya, mun tattaru a fili ɗaya, muna maimaita kalma ɗaya, muna yin zikiri iri ɗaya, muna ambaton Allah iri ɗaya. Wannan yake nuna maka haɗin kan al'ummar duniya baki ɗayanta. Wannan abin da yake nunawa yadda addinin Musulunci yake son me? Yake son haɗin kai tsakanin al'umma musulmai. Wannan ne dalilin da yasa addinin Musulunci bai son rarrabuwar kan al'umma. A wannan aya sai Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'a, Suka zama group group, ƙungiya ƙungiya, kashi kashi, jama'a jama'a. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in. To kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su baka tare da su. Allah ya ce inna ma amruhum ila Allah, lalle lamarin su yana wajen Allah, fayunabbi'uhum, zai ba su labari, bima kanu yaf'aluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Alaramma, irin wannan magana da Allah yayi mai kama da ita a cikin suratul Rum, a inda ya ce munibina ilaihi wattaquhu.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce munibina ilaihi, kuna masu komawa zuwa ga Allah, wattaquhu, sannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wala takunu minal mushrikin, kar ku zama cikin mushrikai. Kama an tambayi Allah, ya Allah, su waye ne mushrikai? Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum, daga waɗannan da suka rarraba addinin su, in ji Allah madaukin sarki, wa kanu shi'an, suka zama group group, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, in ji Allah madaukakin sarki. Kullu hizbin, kowace jama'a, kowace ƙungiya a cikin ƙungiyoyin kuma, bima ladaihim farihun, suna alfahari da abin da ke hannunsu, kamar su kaɗai ke kan gaskiya, kamar su kaɗai ne na Allah, kamar in ba su ba kowa ba na Allah ba ne, su kaɗai ne na Allah. Wayannan ayoyi suna nan da dama da suka yi hani akan rarrabuwa a cikin addinin musulunci. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisin sa ingantacce sai ya ce Yahudawa sun kasu zuwa kashi 41, abin 71, Nasara sun kasu zuwa kashi 72. Manzan Allah ya ce wasa taftariqu hazihi al'umma, ita kuma wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita za ta rarrabu har zuwa kashi 73. Yahudu 71, Nasara 72, amma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma za ta kasu zuwa kashi nawa? Zuwa kashi 73. Lalle kaddara ta riga fata, kaddara ta riga fata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya ce al'umma za ta kasu, to dole sai ta kasu haka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kashe-kashen nan guda 73, kullu hafin nari illa wahida, dukkan su wutar jahannama za su je, guda ɗaya ce za ta je aljanna. Amma kashi 72 a wa'annan ƙungiyoyi wutar jahannama za su je. Wacce ce guda ɗayar da za ta tafi aljanna? An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. A cikin 73 nan, 72 za su tafi wuta, guda ɗaya da za ta je aljanna ita ce wacce take kan abin da nake kansa yau ni da sahabbaina. Kenan manzan Allah ya ba da tabbacin ƙungiyoyi za su yawaita a duniya har 73. Wayannan 73 ma gagga-gaggan ne, a ƙarƙashinsu akwai kashe-kashen da ba san iyakarsu ba. Amma idan ka tattara aƙidun za ka ga sun kasun ya kai zuwa kashi 73. Dukkaninsu guda ɗaya za ta je aljanna. Ya za ka gane wacce za ta je aljannar? Ita ce wacce take kan abin da annabi da sahabbai suke kai. Me annabi da sahabbai suke kai shine alkitabu was sunna. Manzan Allah da sahabbansa suna kan Qur'ani ne da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk ƙungiyar da ba kan Qur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take ba, to tana cikin wayancan kungiyoyi guda 72 da manzan Allah ya ba da tabbacin za su tafi ina? Za su tafi zuwa wutar jahannama. Akwai kuskure da malamai da dama sukan yi idan su zo fassara wayannan ayoyi, sai su ɗauka da aka ce sun rabu zuwa kashi-kashi, group-group, ƙungiya-ƙungiya, sai su ɗauka ana magana ne akan irin ƙungiyoyi da ke cikin addini. In ce ƙungiyoyi da ke cikin addini, irin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko Jama'atu Nasril Islam, ko Jama'atu Fityanul Islam, ko ƙungiyar ɗalibai musulmi, ko ƙungiyar likitoci musulmi, ko ƙungiyar 'yan kasuwa. Su irin waɗannan ƙungiyoyin sun fi 1000 a duniya. Su ba guda 73 ba ne, sun fi 1000 a duniya. Ba shi ne abin da ake magana akan shi ba. Abin da ake magana akan shi, waɗanda suka rarraba addini. Menene rarraba addini? Ka ƙirƙiro abin da ba cikin addinin yake ba, ka kawo shi cikin addinin, Kuma ka ce sai wanda yake kan wannan yake kan asalin addini, to anan ka shiga cikin waɗanda suka raba mai suka ainihin wato rarraba addini. Allah ka gafarta mana. Amma irin waɗannan ƙungiyoyi ana kiransu jama'atul mu'asira, ana kiransu ƙungiyoyi na hidima wa addini, ƙungiyoyi na da'awa. Su irin waɗannan ƙungiyoyi akan kalli ƙungiyar ne, babu roma da sunanta, komi daɗin shi komi rashin daɗin shi. Menene aikin da ƙungiyar take yi? Idan aka ga aikin da ƙungiyar take yi, ƙungiyar tana tafiya ne akan abin da Annabi da sahabbai suka rayu a kansa, to irin waɗannan ƙungiyoyi ko sun kai guda nawa a tabaran musulunci, ƙungiya ce guda ɗaya wacce ake cewa Ahlus Sunna wal Jama'a, alladhina kanu alama kana alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, waɗanda suka zama suna kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wato suke ainihin wato rayuwa a kansa. Me yasa muka faɗi wannan magana? Shine a yi ƙungiya ta da'awa a cikin addinin musulunci, shi abu ne da addinin musulunci yake so, abu ne da addinin musulunci ya kwaɗaitar zuwa gare shi. Menene hujja? Shine aya a Qur'ani mai girma da Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Ali Imran, yace wal takum minkum ummatu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce wal takum minkum ummatun, lalle ku musulmai, lalle a samu daga cikin ku, inji Allah. Me ake so a samu? A samu ummatu, wata al'umma, wata ƙungiya, yad'una ila alkhair, wanda za su rinka aikin da'awa, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummunan abu wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. In Allah ya yarda, in Allah ya kai mu gobe, a ƙarƙashin wannan aya za mu ji menene fassarar da maluman tafsiri suka yi wa ita wannan aya, yadda suka fassara ta da ana nufin ƙungiyoyi ne na da'awa ake so a samu cikin al'umma musulmai masu kira zuwa ga alkhairi, domin mu gane bambanci tsakanin wancan kashe-kashe da Ƙur'ani mai girma ya hani a kansa, sannan mu gane suwaye ne irin waɗannan kashe-kashen. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.